Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi a game da ɓarkewar cutar kwalara a ƙasashe da dama a duniya. Hukumar Lafiyan ta ce a cikin watan Janairun shekarar 2025 an samu rahoton ɓullar cutar kwalara da zazzaɓin cizon sauro 34,799 a ƙasashe 19. Adadin da ya ƙasa da kashi 27 cikin 100 daga watan Disamba na shekarar 2024. Yankin Afirka ya kasance inda aka samu mafiya yawan masu fama da cutar, sai kuma yankin gabashi da kudu maso gabashin Asiya da ke biye masa. Haka kuma mutane 349 da ke da nasaba da kwalara ne suka mutu. Adadin da ya ragu da kashi 33 cikin 100 idan aka kwatanta da watan da ya gabata. A watan Janairu an samar da rigakafin cutar kwalara fiye da miliyan 6, sai dai bai kai adadin da ake buƙata a duniya ba. Masana sun ce cutar kwalara ta fi kamari a wuraren da ke fama da rikice-rikice kamar yaƙi, da matsugunan 'yan gudun hijira da kuma sauyin yanayi, musamman a yankunan karkara da wuraren da ambaliyar ruwa ta shafa, inda akwai rashin ababen more rayuwa da kuma ƙarancin kula da lafiya cikin gaggawa.